To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu gagarumar nasara, inda ta kama manya-manyan masu garkuwa da mutane da kuma masu aikata fyaɗe da ɓarayi masu shiga gidaje. Abin da zai baka mamaki shine wayannan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane ko da wani lokaci sukan sace mutane domin a ba su kuɗin fansa. Wani lokaci kuma idan sun zo wannan harka ta garkuwa da mutane, akan samu kuskure, wani lokaci jami'an tsaro, 'yan sanda ko 'yan banga ko sojoji su samu nasarar kama su, inda za ka ga an kashe wasu, wasu kuma a miƙa su kotu domin a kai su gidan yari. Amma wayannan 'yan bindiga kullum sai ka ga ƙaruwa suke maimakon a ce suna raguwa. Saboda kun san shi ɗan Najeriya bai iya abu ba, in dai aka ce ma matuƙar abu yanzu ya riga ya shigo Najeriya, to da abin nan yana da kyau ko ma abin nan bai da kyau, haka ɗan Najeriya lalle zai shiga cikin shi ya dinga yin sa tun abin ana yin shi na marmari a hamma ya zo ya gundiri mutane. Ita wannan harka ta garkuwa da mutane tunda ta shigo Najeriya, yanzu irin ɗumbin al'umman da suka halaka a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane lalle suna da ɗumbin yawa. Domin yau da za ka je ƙofar gidan yari ka tsaya ko kuma ka dinga bincike a ofishin 'yan sanda, kullum rana sai ka samu an kama wanda ya aikata wannan laifi na garkuwa da mutane domin kawai ya samu kuɗi. Abin da zai baka mamaki shine a ƙasar nan tamu Najeriya ga sana'o'i nan kala daban-daban wanda mutum zai iya zuwa ya yi su domin ya samu kuɗi. To amma kuma mutanenmu sai su rena irin wannan sana'an, su suna ganin cewar ai za su je su dinga wahala su samu 1,000 ko 2,000, ina su ba za su iya ba. Gwanda kawai su shiga wannan muguwar sana'a ta garkuwa da mutane, inda idan sun sace mutum ɗaya suna hangen za a ɗauki miliyan 5, miliyan 10 rana ɗaya a ba su, suna ganin yanzu za su zama mai kuɗi. Kuma hakan fa ba fa abu ne mai yiwuwa ba, domin waɗannan 'yan bindigan duk irin wannan garkuwa da mutane da suke yi, da wahala kaga an kama wani ɗan bindiga ko shugabansu ko kuma ƙaramin mai garkuwa da mutane, kaji an tambaye shi shin yana da ruwan kuɗi miliyan 10 nashi na kanshi, zaka samu babu wannan kuɗi. Kuma duk an kama su, ko da duk an kama waɗannan 'yan bindigan ne, sai ka ga dai duk kuɗin da aka samu su ma dai bai wuce su je su sai abinci ba, kamar yadda kai da kake neman 1,000, 2,000 kake zuwa ka sai abinci. Wani abin da zai baka haushi shine wani ɗan bindigan ma sai ka ji ya ce shi idan an kama mutum an yi garkuwa da shi bai wuce a bashi 5,000 ba, amma saboda 5,000 da yake samu shine ya tsaya ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane. Alhalin ko ƙaramar sana'a da kake gani wacce ka rena ɗin, a ƙarshe sai ka ga idan kana yin ta za ka iya samun 5,000 a rana, amma kuma sai ka rena saboda tsabar son zuciya, kwanda ka je ka yi sana'ar da kake tunanin yau fa idan an kama ka kai ka tabbatar ba kashe ka za a yi, in kuma kwanan ka ma bai kare ba za fa a kai ka gidan yari ne kai ta zama, ka je ka ƙara da rayuwarka a banza a wofi saboda rayuwar wani. Wannan inda ka bar mutane sun zauna lafiya, kai ma ka zauna lafiya, kaga hakan kai kanka da yafi a rayuwarka. To amma kwata-kwata wani 'yan ta'adda ba sa tunanin haka, gani suke kawai su idan har dai sun riga sun riƙe wannan bindigar, to su fa suna ganin cewar sun fi ƙarfin kowa kuma daidai suke da kowa, kuma ba su taɓa sauraron maganar kowa ba. Amma kuma idan suka shiga hannu, ka gansu a hannun jami'an tsaro, kai idan aka nuna ma wannan aka ce lalle ɗan bindiga ne ma, zaka tausaya, zaka kuma tunanin cewar lalle ba zai iya harbi da makami ba. Amma fa inda a waje yake, in ka ga rashin imanin da yake yi, wanda ya kama mutum ya kashe ba wani abu ne a gurin shi ba, to lalle sai kai mamaki matuƙa. Domin haka 'yan bindigan nan suke idan su kama mutane sun kai su daji, ba su ba su da yunwa, ba za su ba su abinci akan kari ba. A nan mutum zai fitsari, a nan zai kashi, a zaune a guri ɗaya saboda tsabar zalunci. Idan kuma lokacin da ma yana irin yanzu ba, haka za ka zauna cikin ruwa, ruwa yana dukan ka, kana ji kana gani. Sannan su ma kullum su sa bulala su zane karas, sannan kuma su ce sai an ba su kuɗin fansa. Abin da zai baka haushi, wani lokaci dangin ka haka nan su shiga su fita su sai da ɗan abin da suke da shi, wani lokaci sai an haɗa da bara sannan a samu a haɗa wannan miliyoyin kuɗi a ɗauka a kai ma wannan 'yan bindiga. Idan sun ga dama wani lokaci za ka ga sun sako mutum, idan kuma ba su ga dama ba a kai kuɗin sannan kuma su harbe mutum. Baka da yadda za ka yi, kuma dole haka nan za ka yi haƙuri. To shi yasa da dama manyan-manyan malaman addini sun sha kira cewar lalle wannan 'yan bindiga idan tsautsayi ya sa sun kama mutum, to lalle a haƙura a daina ɗaukar kuɗin fansa ana kai musu kawai. Duk wanda suka riga suka kama, idan sun kira waya sun buƙaci kuɗin fansa, to lalle a ce fa ba za a ba su wannan kuɗin fansa ba. In kwanan shi ya ƙare kawai su kashe shi, in kuma kwanan shi bai ƙare ba lalle za su sake shi. Amma matuƙar ana ɗaukar kuɗin nan ana kai musu kullum, to fa wannan ta'addanci da suke ba su bari ba. Domin Yau idan sun kama ɗan uwanka ko ɗan ɗan ko matarka, ka ɗauki miliyan 5 ka ɗauka ka basu, to gobe wannan kuɗin da shine za su je su sai makamai kuma su sai abinci. Gobe kuma su je su kama ɗan uwan wani, shi ma su kama shi su kashe shi. Kuma duk abin da ke jawo mana irin wa'annan matsaloli shine talakawa da kansu ya riga ya rabu. Idan ka ga kan talaka ya haɗu, lalle sai lokacin zaɓe. To lokacin za ka gane eh lalle talakawa kansu ya haɗu. Za ka ga kuma sun fito sun zaɓi duk ɗan takarar da suke so, ko zai musu adalci ko ba zai musu adalci ba. Maimakon kuma idan mutum ya hau mulkin nan bai adalci, ya kamata talakawa kamar yadda suka haɗa kai lokacin zaɓe suka zaɓe shi, to lalle su fito su bijire, su dinga zanga-zanga cewar akan ba su son shi, lalle sai an canza shi. To amma ko ba su yi haka ba, sai ka ji talakawan kuma daga cikin su za su fito su cewa ai ba a ja da gwamnati, kaza kaza kaza. Wanda ya fito ya ƙoƙari ya zanga-zanga a kashe mashi jiki, dole shi ma ya fasa. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Su daji.
Shanun nawa da kuke kora?
Na mutane ne.
Ka kora kamar guda nawa?
Eh, ina gani na kora kusan 50.
To ai an ce bayan kora shanun kuna kashe mutane.
Ga mai shanu za ku
Bayan kora shanun an ce kuna kashe mutane, mutum nawa kuka kashe?
Ni ban taba kashe kowa ba, na dai kori shanu, na kori shanu.
Ina ake samun bindiga? Guda 10.
Bindigogi guda nawa kuke aiki da su?
Guda bakwai.
A ina kuka samu bindigogin? A ina kuke samun bindiga?
Kadi ke samo mana su.
Waye Kadi?
Yana can.
Mu an kama mu ne mun shiga gida wani mutum, mun ɗauki waya da laptop. To daga an kama mu ne an zo ana bincike a station na yin gara, shine sai muka je shopping inda na sayar da muka sayar da su laptop da waya in, shine sai muka kamo wanda ya siya. To daga muka shiga sai mun sami wani yaro ƙarami a cikin ɗaki, shine sai muka ce ya ba mu waya wajensa, sai ya ɗauki waya ya mika mana, sai aka ɗauki system, sai aka ba mu wannan laptop ɗin, shine sai muka fita kenan a cikin gida.
Masu garkuwa da mutane za su ɗauki matar Musa, sunanta Ummi Musa. Ɗaya daga cikinsu dama shi ma gidan nasu yana kusa da mu. Dama ana yawan ganin wani lokaci kamar ni ɗin, ana ganin ni ina da ƙaramin ƙarfi, ina yawan kashe kuɗi. Shine sai 'yan bangan garin suka yi arrest ɗina, suka kama ni da safe. Da an yi abun kamar da daddare, da washe gari sai aka kama ni da safe. Ni kuma mu ne dama gida duk abun da kenan za su bugo mana waya in sun buƙaci mu saya musu kayan abincinsu.
Ni mazaunin Mubi ne, wayannan gayun su biyar mazaunin Yola ne. Sun zo sun same ni a zaman da nake a Mubi, wato ainihin 'yan shida ne. To sai dama ko wanda nake gaba da shi akan dubuna 5, sai suka tambaye ni ba aiki ne, sai na ce musu eh akwai. Sai na nuna musu wannan wanda nake gaba da shi akan dubuna 5 in. Sai uku daga cikinsu sai suka hau kansa, suka ɗiba wayoyinsa, suka ji masa dai a ɗaki.
Ana tuhuma da laifi na abortion, wanda wata yarinya mai suna Ummi na ya haɗu da ita a wani lokaci da nake a Caba. Har na karɓi numban wayanta, muna waya da ita dai bana zuwa gurinta. To akwai lokacin da ta buƙaci na je gurinta. Ta buƙaci na je gurinta, na je muka hira na dawo. Sawu na biyu ma muka je muka yi hira na dawo. To na uku ina zaune a unguwa ta kira ni a waya, kana na ce mata gani a unguwar mu, tace to ka zo ka, na ce mata me damuwa, shine take min bayani cewa kayan kwalliyanta ya ƙare kuma ba ta da takalmi, ya za a yi. To ni kuma gaskiya a lokacin ban mata ɓoye ba, sai na fito mata da kawai ne ma ga buƙata na. Sai ta ce to in da ta samu biyan buƙatar ta ba damuwa, a je kawai a yi. To shine na ɗauke ta na je na yi amfani da ita. Sai round two ma ta ƙara kira na a waya, ta ce gashi gashi tana da uzuri na kuɗi. Na ce mata kamar nawa, muka yi magana da kawai na kuɗi, na ɗauki kuɗin ta na bata, na je na za ta. To daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba, sai kwanan nan shine aka zo ana nema na wai ta yi ciki.
Sunana Abdulkadir Muhammad. Ana tuhuma na da sai da filayen mutane. Lalle tabbas haka ne, na sai da filaye amma na ba tare da na ba su kuɗi ba su masu filaye, amma dukkansu da sanin su ne. In an ba da fili a sayar, in an sai da fili akan ba da advance. Wani bi a ɗan ɗauki lokaci da yawa ba a kawo shikato ba, mai fili kuma ba zai karɓi kuɗinsa wanda aka kawo ba. To kafin shikato ya zo, gaskiya wannan an samu wani matsala da su.
Sunana Ismail Muhammad. Ana tuhuma da laifin satan mashin.
Ya kake in ka sati mashin ɗin?
Zuwa nake haura gida nake, daga baya in buɗe gate sai in ciro mashin in tafi da ita.
Tun yaushe ka fara?
Gaskiya gaba ɗaya ba mu ci wata ɗaya ba.
Mashin nawa ka sata? Mashin nawa kuma aka samu a gurinka?
Mashin uku na sata, kuma duka uku aka samu a wajena.
Shekara na 20, cikakken suna na Awal Musa. Sana'a na ina DJ yanzu. Turabe ne na ɗeba da kan keke na sayar. Ina yi a garin nan, ina yi a Mubi.
Sunana Hassan Suleiman, shekara na 18. Ina gyaran laptop a shopping. An kama mun shiga gidan wayansu mun ƙwace waya. Ni da abokana yan harka na, kuma su sun gudu. Ban taɓa saran mutum ba. Muna tsoratar da su ne kawai muna karɓa, amma ban taɓa saran mutum ba. A ban taɓa kashe mutum ba.
Guda nawa ka illata?
Ban taɓa illata mutum ba.
Lalle ni akwai mutanen da suka sa ni na buga ma wani waya. Sai suka ce in ban buga mashi waya ba za su kashe ni ni ɗin ma. Na ce ni gaskiya wannan ba sana'ata ba ce. Sai daga baya nan aka bi waya na aka kama ni. Sai na je na kai su gurin suka duba mutumin, kuma ban san shi ba. Kuma an can ɗin sauran ban san su ba.
Nawa suka baka?
Ba su bani komi ba. Ya dai suka yi za su kashe ni.
Ina mutumin?
Mutumin na kai su gidan ba mu same shi ba.